Ɗagawa, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Wani mungun bugu ta yi wa filo ɗin da yake kwance. A hankali ya fara buɗe idon shi. Mutum ya gani tsaye saman kanshi. Buɗe idon ya idar da yi, ya tarar ta riƙe ƙugu. Ke ba ki da hankali? Ko ba kya ganin ina bacci ne za ki zo kina min hauka a kai? Wato ba a koya miki tarbiyya ba ko? Fuska ɗaure yake maganar. Ai kai ne baka da hankali, wanda ɗakina ne za ka zo ka wani yi min kwance saman gado? Bata ida maganar ba, ta ji an ci mata wuya. Ji ta yi numfashinta na shirin ɗaukewa. Ita ma yunƙurowa ta yi, ta shaƙe mishi wuya. Ga bango ya tura ta, sai sheɗa take yi sama-sama. Bayan wani lokaci suka saki junansu, kowa sai huci yake yi. Komawa ya yi zai kwanta, ta wani hankaɗa shi da ƙarfi ya faɗi. Wani center table da ke gurin ya riƙe, wani kallo ya yi mata. Ke wai me yake damun ki ne iye? Wallahi na fi ki zama ɗan iska. Raga miki kawai nake yi, don haka ki shiga taitayinki. Yana gama faɗin hakan ya komawarsa, wani tsaki ta ja kanan ta ficewarta. Washe gari ba wanda ya tashi bacci cikinsu har ƙarfe 12 na rana. Amma ba wanda ya farka, sai bacci suke yi. Sudais ne ya fara farkawa. Toilet ya faɗa ya yi wanka ya yi brush, kanan ya fito daga shi sai tawul a ƙugun shi. Wani oil ya fara shafawa a kan shi. Turo ƙofar ya ji an yi. A hankali ya juya, wa zai gani? Kairat ce cikin wani material shigen ƙwai, ta yi rolling ɗin ƙaramin mayafi, ta yi kyau sosai. Wardrobe ɗin ɗakin ta nufa. Wata handbag ta ɗauka, shigen kayanta. Fita za ta yi, ta ji an wani fisgota, sai saman gado. Wani kallo take mishi. Malam, lafiya dai ko? Ta tambaya cikin sigar rashin kunya. Ke gidanku ba a koya miki tarbiyya ba ne da za ki shigo ɗaki ba sallama? Ba gaida mutane iye? Oh, wai dama akwai mutane a gidan? Ta ba shi amsa. Wani mungun kallo yake mata. Na gane ba ki da tarbiyya ko? Tukunna ma, jiya wa ya baki damar fita ne? Idan zan fita sai an bani dama ne? Eh, saboda yanzu ba ke ke zaman kanki ba. To ni ban saba fita na tambaya ba. Don haka yanzu ba zan fara ba. Kuma ma yanzu fita zan yi, kuma ba zan tambaya ba, sai ka yi duk abin da za ka yi. Tana gama faɗin hakan ta tashi za ta fita, ya ƙara fisgota. Na ce ba inda za ki je, kin ji na gaya miki. Wallahi in dai ba zan fita ba, kai ma ba inda za ka je. Wani kallo suke ma junansu. Ok, haka kika ce ko? Eh, haka na ce. To mu zuba mu gani. Yana gama faɗin hakan ya bar ɗakin. Jikarta ta ja za ta fita. Har ta kai bakin ƙofa ta juyo za ta ɗauki key ɗin mota. Amma ba alamunsa. Sauri ta yi za ta fita, amma ta ji ƙofar a kulle. Wani mungun tsaki ta ja, zuciyarta har zafi take mata. Dan baƙin ciki. Zaune ta yi saman gado, bayan wasu mintuna bacci ya ɗauke ta. Wata kyakkyawar yarinya ce zaune cikin mota, sai waya take yi. Cikin wayar na ji ana cewa, "Haba Zinat, yanzu dan Sudais ya yi aure za ki dawo Najeriya ba da shiri ba?" Wallahi Fatima ba za ki gane ba ne, ina matuƙar son Sudais. Ke ma shaida ce. Kuma ni ya dace da ya aura, ba wai wata ba. Kuma wallahi ke kaɗai kika san na dawo, ko mama na bata sani ba. Tana gama faɗin hakan ta yanke wayar. Motar ta ja, sai wani makeken gida ya haɗu sosai. Tana shiga ta yi wanka ta shirya, ta yi kyau sosai, ta sake fita. Bayan sallah azahar, Sudais ya dawo. Ko waiwayar inda Kairat take bai yi ba. Ɗakin shi ya nufa ya yi wanka ya ɗauro alwala. Motsi ya fara ji, fita ya yi ya duba. Ko da ya fita Kairat ce har ta fita. Make kafaɗa ya yi, alamun ko oho. Komawa ya yi ya sauya kaya.
Key ɗin mota ya ɗauka ya yi hanyar fita. Da mamakin shi ya ji ƙofar a kulle. Wani mugun tsaki ya ja, idanun shi sun yi jajir. Tsaye yayi yana kallon ikon Allah. Wato yarinyar nan ramawa ta yi kenan. Cikin zuciyar shi yake faɗin haka. Riƙe yake da ƙugu yana mamaki. Wurin shaƙatawa Kairat ta nufa. Zaune take tana tunanin irin abin da za ta yi mishi, sai tsaki take yi. Wai yau ita ce za a kulle ma ƙofa? Ai ko zai gane kuren shi. Haka kawai take faɗa cikin ranta. Bayan kwana 2 da komawar su Jawal, Alim ya komawar shi shi ma. Ita ma Jawal ta samu admission a Dubai, don haka ita ma ta wucewarta. Su Daddy ma sun koma London, saboda Alhaji ya ce kowa ya manta da su. Don haka kowa ya kama harkar gabansa. Yanzu Ammi haka za a bar su Sudais ba za a duba su ba? Kin dai san halinsu ko? Aliyu ya faɗa cikin tausayawa. Buɗan bakin Ammi ke da wuya ta ce, ka dai san duk Alhaji ya yanke hukunci ba wanda ya isa ya taka shi. Don haka kai ma ina baka shawarar ka ɗauki matarka ku san inda kuka yi. Tana gama faɗin hakan ta shige ɗaki. Shi kan mamaki ya kama shi. Da haka shi ma ya shirya suka koma inda suka fito. Ango Salim ya ja matar shi Amerika wajen cin amarci. A taƙaice dai yanzu kowa ya kama gaban shi. Kairat bata dawo ba sai bayan sallan magrib. Buɗe ƙofar Sudais ya ji an fara, don haka ya tashi da shirin shi. Tana buɗewa ta ji an ciyo mata wuya. Ita ma cin wuyan Sudais ta yi, sun yi kusan mintuna 5 a haka. Sai da kowa ya ji ya fara galabaita kanin suka saki junansu. Kowannensu numfashi yake yi sama-sama. Zaunawa suka yi ba wanda ya ce ko uffam. Amma da sun haɗa ido sai su harari junansu. Wani mugun tsaki Sudais ya ja, kanan ya fice daga gidan. Ai wallahi baka ga komai ba ma tukun. Kairat ta faɗa tana dariya. Bedroom ta faɗa ta yi wanka ta yi sallah, kanan ta fito. Falo, don yau kallo take son ta yi, ta kwana 2 bata kalli series ɗinta ba. Haba, yanzu haka Allah ya ce a yi zaman aure? Zaman aure fa ibada ne. Ni wallahi duk da bana son ka aka yi auren nan. Amma wallahi zan iya maka biyayya ta kowane hali. Wani mungun tsaki Kairat ta ja, sai da falon ya ɗauka, sai kuma ta ce, iskancin banza. Amma wallahi kin ba da mata, kuma kin ba da kanki. Yanzu duk abin da ya yi miki za ki iya ƙyale shi kenan? Ni kan wallahi ba zan iya ba. Tana gama faɗin hakan ta kashe TV, don series ɗin ma ya ba ta haushi. Wai mace ce ke yi ma namiji haka? Ta tsaki ta sake yi, ta ɗauko wayarta tana dubawa. Zinat ce zaune cikin falo sai waya take yi. Cikin wayar na ji ana cewa, ranki ya daɗe, duk yadda kika ce a yi haka za a yi. Sannan kuma na gano gidan. Yanzu zan tura miki da adres ɗin gidan. Wani murmushi Zinat ta yi, sai kuma ta ce, yauwa Dolo, shi ya sa nake son aiki da kai. Yanzu ka tura min account number ɗinka, za ka ji alert. Sai Hajiya ya faɗa yana washe baki kamar gabanta yake. Kashe wayar ya yi, ba da jimawa ba sai ga message ya shigo wayarta. Tana dubawa wani murmushi ta sake yi, kanan ta ce, gani nan tafe. Wajajen ƙarfe 10 Sudais ya shigo. Ko da ya shigo falo, samun Kairat ya yi riƙe da ciki tana kuka. Wani mungun kallo ya yi mata, har zai wuce, kamar ya tuna wani abu. Sai kuma ya dawo. Ke, me yake damun ki ne? Ya fara tambayar ta, amma ba amsa. Kuka ya hana ta cewa komai. Wani mungun tsaki ya ja, kanan ya ɗauke ta ya saka ta cikin mota suka yi asibiti. Bayan mintuna 30 suka isa asibitin. Wani likita ne ya karɓe ta suka shiga emergency da ita. Bayan wasu 'yan awanni, likita ya fito inda Sudais yake. Likita ya ce, kai ne ka kawo wannan matar ko? Likita ya tambayi Sudais, kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, eh, ni ne, Me yake damunta ne? Dama ba komai ba ne, ciwon ciki ne mai zafi ya kama ta. Amma yanzu insha Allah ta fara samun sauƙi. Za mu iya ma sallamar ta. Wani yamutsa fuska Sudais ya yi, kanan ya ce, "To yanzu ba wasu magunguna da za a bata?" Eh, za mu rubuta muku, sai ku saya. Idan ta sha su a kan ƙa'ida za ta ƙara samun sauƙi. Likita na gama faɗin hakan ya shiga cikin ofis ɗin shi. Bayan wasu mintuna aka sallame su suka yo gida. Har ɗaki ya je ya aje ta, shi ma ya koma ɗakin shi. Bacci ne mai nauyi ya fara ɗaukar ta. Washe gari da sassafe, Sudais ya je ɗakin Kairat. Amma ko da ya shiga, bata farka ba. Har zai fita, sai kuma ta farka. Idanunta duk sun kumbura. Dawowa ya yi kusa da ita ya zauna. "Ya jikin naki?" Ya tambaye ta. "Na ji sauƙi." Da mamaki yake kallonta, don ko da ya yi maganar, ya ɗauka ba za ta amsa ba ne, sai kuma ya sake cewa, "To kin yi sallah?" Gyaɗa mishi kai ta yi, alamun a'a. "To tashi ki je ki yi." Tashi ta fara ƙoƙarin yi, amma kuma sai ta kasa. Kama ta yi suka shiga toilet, ta yi alwala. Sai kuma suka fito. Hijab ya sama mata ta fara sallah. Kallonta kawai yake yi, don har ya fara jin tausayinta. Don kallo ɗaya za ka yi mata, ka gane ta galabaita sosai. Tana gamawa ta koma kan gado. "Kina jin yunwa?" "Eh." Tashi ya yi ya fita. Direct wani restaurant ya nufa, ya yo take away ya nufo gida. Inda ya bar ta a nan ya same ta. Plate ya ɗauko ya zuba abincin. Bata ci sosai ba, ta ce ta ƙoshi. Shi ma ya ci ya maida plate ɗin kicin. Ko da ya dawo har barci ya ɗauke ta. Kallonta kawai yake yi, da haka ya koma falo ya fara kallo. Wallahi kowace shegiya ce ya aura, sai ya sake ta. Don gobe ma gidan zan je, na karta mata warning. Idan kuma bata ji ba, zan yi mata abin da sai kowa ya tsane ta. Zinat ce ke faɗin haka. Ita kan Fatima kallonta kawai take yi, kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Wallahi ƙawata, ki kiyayi kanki. Sun tunda Sudais ya yi aure, ki rabu da shi mana." Wani mungun kallo Zinat ke yi ma Fatima. Amma ita Fatima ko a jikinta, don ta san Sudais ba son Zinat yake yi ba. Ita ce kawai ke wahalar da kanta. Wani mungun tsaki Zinat ta ja, "Idan za ki raka ni ki raka ni, idan kuma ba za ki je ba shi kenan." "To Allah ya kai mu," Fatima ta faɗa. "Abokina, wallahi ka yi dacen mata. Kai ne kawai baka lura ba." Maganar yake yi kamar zai yi dariya, amma kuma yana maida ta. "Kai dalla malam, dakata min. Wannan yarinyar in banda farinta ai sai bola." Ida maganar yayi yana yamutsa fuska. "To shi kenan ai, tunda haka ka ce, ni yanzu ma haka ina London." "Me ka je yi a can?" Sudais ya tambaya. "Na je yin aikin nan wanda na gaya ma." "Oh," kawai Sudais ya ce, bai sake cewa komai ba. Kairat ce kwance saman gado. Sallamar Sudais ta sa ta tashi zaune. Yana shigowa zaunawa ya yi, sai kuma ya ce, "Ya jikin?" "Na ji sauƙi." Daga nan bai sake cewa komi ba. Knocking suka ji an fara. Ya tashi kenan zai je ya buɗe ƙofar. Sai Kairat ta ce ya bar ta ta buɗe. Ba gardama ta je, tana buɗe ƙofar. Wasu kyawawan mata ta gani guda biyu bakin ƙofa. Ɗayan ta sha gilas, no respect, ta riƙe ƙugu. Wani fuskewa Kairat ta yi, Zinat sai hura hanci take yi tana shan ƙamshi. "Malama, ba sallama za ku wani zo ku tsaya ma mutane a kai?" Kairat ta faɗa fuska ba annuri. Fatima ce ta ce, "Ayya, yi haƙuri, salamu alaikum." Wani ƙara fusgewa Zinat ta yi. Wani tsaki ta ja, sai kuma ta ce, "Ke dalla, ina mai gidan yake?" Sudais shirin ya ji ya yi yawa, sai ya fara sakkowa. Yana fitowa ya hango Kairat ta riƙe ƙugu. Sauri ya yi ya da sauka. Yana isa wa zai gani?
Sai Zinat ta sha gilas. Wani mungun kallo ya dinga yi ma Zinat. Ke asuwa za ki tambayi ina mijina yake iye? Sudais kallon Kairat kawai yake yi. Oh, wai dama ke ce matar Honey? Kika ƙara cewa Sudais Honey, wallahi za ki sha shegen duka a gidan nan. Ida maganar Kairat ta yi, fuska ba annuri. Oh, idan na ƙara kiran Honey. Kamin ta ida maganar, sai saukar mari tas Kairat ta mari Zinat. Wani kalar murmushi Sudais ya yi, kanan ya ce, Gobe kika dawo gidan nan, wallahi ni da kaina zan miki shegen duka. Wani juyawa Zinat ta yi ta fita, Fatima ita kam ko a jikinta. Don ta gaya ma Zinat kar ta je, amma ta je. Juyawa Kairat ta yi ta koma ɗaki. Sudais sai dariya yake yi, saboda yau Kairat ta biya shi. Me yasa kika mare ta? Ta raina wa mutane wayo, ta ya za a yi ta dinga nuni na da yatsa? Wani dariya Sudais ya yi, bai sake cewa komai ba. Ya yi tafiyarsa, ita kam Kairat baccinta ta ci gaba da yi. Mommy, I am fine. Ok, ya karatun? Mommy, alhamdulillah. Mommy, ina ƙawata kuwa? Tana nan. Amma Alhaji ya ce gar wanda ya je inda suke. Allah sarki, wallahi har ta ban tausayi. To ya za a yi, sai haƙuri. Jawal ta kashe wayar ta koma kilas. Bayan sallah azahar, Sudais ya dawo gida. Ko da ya dawo har lokacin Kairat bata farka ba. Kallonta ya dinga yi yana murmushi. Ni ma kaina na rasa gane wannan murmushin na menene yake mata. Fara motsawa ta yi tana buɗe ido, suka yi ido huɗu da shi. Sun kai mintuna 2 suna kallon junansu. Tashi ta ida yi ta zauna. Ƙarasowa inda take yi, ya zauna, kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, Kin ci abinci ne? Da a'a ta amsa, sai kuma ya tashi ya fita. Bayan wasu mintuna ya dawo da take away, ta ci sosai. Kanin ta yi wanka ta yi kyau sosai. Don Kairat ba mai son kwalliya ba ce, amma dai kyakkyawa ce sosai. Yau watansu ɗaya da aure, amma ba wanda ma ya waiwayi inda suke. Su kuma saboda girman kai ba wanda suka kira. Gaba ɗayansu, gwara ma Sudais yana waya da Habib. Ita kan madan fushi ma take yi da iyayenta. Barin ma Jawal, don gani take yi kamar da haɗin bakinta aka yi auren. Zaune suke cikin falo suna kallo, amma ba wanda ya yi wa kowa magana. Sai ga Habib ya shigo da sallama a bakinsa. Amsawa suka yi. To fa, saukar yaushe? Sudais ya tambaya. Wani murmushi Habib ya yi, sai kuma ya samu guri ya zauna. Ita kam Kairat, ba in ba mm. Ranki ya daɗe ba magana ne? Habib ya faɗi yana murmushi. Kamar ba za ta ce komai ba sai kuma ta ce, Au, yaushe ka shigo ne? Magana take yi ba yabo ba fallasa. Wani murmushi Habib ya saki, saboda inda sabo ya saba. Tun daga abokinsa, sai kuma ya sa ya cewa, Ai na shigo na ga kina ta kallo. Yana gama faɗin hakan ya juya inda abokinsa. Fira suka sha sosai, sai kuma suka shirya har za su fita. Kairat ta ce, To fa, ni kaɗai za a bari ne? Maganar take yi fuska ba annuri. Wani kallo Sudais ya yi mata. Kanin suka ficewarsu. Ranta ne ya ɓace sosai. Suna fita, ta je ta yi wanka ta ficewarta ita ma. Gidan wani friend ɗinsu suka je, wanda bai daɗe da dawowa daga Paris ba. Tare suka yi karatu a London, shi ma ya je ƙara course ne. Kai Alhaji, wallahi ka yi fresh abinka. Ka samu hutu. Dariya Habib ya ɗauka suka fara yi shi da Jamil. Sudais komai bai ce ba, sai kuma Habib ya ce, A'a kai dai, bari Jamil, mu ma zuwa za mu yi mu shige daga ciki. Gaskiya haka za mu yi, don ni na ma samu wadda zan aura. Wani kallo Sudais ya yi ma Jamil, kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, Kai dalla can, wa ma za ta yarda ta aure ka ba ka da hankali. Kwashewa suka yi da dariya. Haba Sudais.
To masu sauraro, bari mu dakata.